Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, bayan hutu da muka je na rabin lokaci, mun dawo don mu dora daga gabar da muka tsaya. Malam dai yana nuna cewa lallai yadda 'yan Shi'a suka yi inkarin kasancewar sahabbai gaba ɗayansu adalai ne, wannan ana ƙirga shi daga cikin yadda 'yan Shi'a suka saba wa abin da ya tabbata cikin littafin Allah Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka saba wa dalilan da suke tabbatar da cewa sahabban nan adalai ne, dalilai da suke tabbatar da cewa sahabbai adalai ne. Sai malam ya kawo cikin waɗannan nasoshi ɗin khairun nasi qarni. Bayan ya kawo wannan hadisin wanda Imam Bukhari ya ruwaito shi, haka Imam Muslim shi ma ya ruwaito wannan hadisi ɗin. To sai malam yake ta'aliki ya ce faqad athbata ar-rasulul karim sallallahu alaihi wasallam li sahabatihi al-khairiyya al-mutlaqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa sahabbansa mutane ne masu cikakken alkhairi. Alkhairiyya almutlaqa, ba a ƙayyade ta sashin alheri ba, a cikakken alheri. Wal afdaliyya, kuma ya tabbatar musu da cewa su ne mafifita ala sa'iri ummatihi, sahabbansa sun fi sauran al'ummansa. Bayan sahabbai din sai kuma waɗanda suka zo bayan sahabbai, to su ne masu alkhairi a mataki na biyu. Bayan su sai waɗanda suka zo bayan su a mataki na uku. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera, ya ce sa'an nan daga ƙarshe kuma sai a samu mutanen da su kuma yazharu aw tazharu fihi musiman, su katon tumbi, katin jiki haka da sauransu. Sa'annan kuma suna wasa da lamarin shaidansu da kuma rantsuwa da sauransu. Sai ka samu rantsuwan ɗayansu ya riga shaidansa ko shaidansa ya riga rantsuwansa da sauransu, wadda hakan ba abin so ba ne. To dai Annabi sallallahu alaihi wasallam athbata lahum alkhairiyyata almutlaqa wal afdaliyyata ala sa'iri ummati, wadda al'ummar Annabi Muhammad kuma sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta tun daga turo shi har zuwa kiyama, al'ummarsa wanda suka karɓi da'awarsa musulmai, waɗannan al'umma ɗin gaba ɗayansu, allati hiya khairul umam, ita kuma wannan al'umma ita ce tafi alkhairi akan dukkan al'ummomi da ake da su, al'ummar Yahudu, al'ummar Nasara da sauran al'umman da suka zo kafin su, da sauran al'umman da suka zo kafin su. Kenan al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne mafi alheri, su kuma sahabbai a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne mafi alheri. Don haka su kenan mafiya alkhairi ne a cikin mafiya alkhairi, zababbu ne a cikin zababbu. Fadalla, sai wannan hadisi yayi nuni ala anna sahabata radiyallahu anhum khiyarun min khiyarin, zababbu ne da Allah ya zaɓo su a cikin wasu zaɓaɓɓun. Al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in an kwatanta da al'umman da suka gabace ta, al'ummar zaɓaɓɓiyar al'umma ce a cikin al'ummai. Sa'an nan su kuma sahabbai zaɓaɓɓu ne a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne suka fi alkhairi, su ne suka fi daraja, su ne suka fi matsayi, su ne suka fi kasancewa amintattu, adalai, yardaddu. Malam ya ce wal haqqu, gaskiya kuma a wannan mas'ala, anna inkara shi'a, lalle yadda Shi'a suka musanta li'adalati sahaba, mas'alan adalcin sahabbai, yadda 'yan Shi'a suke inkarinta, idafa ila kaunihi yu'addu mukhalifan likitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam jiddu khatir. Malam ya ce bayan a baya mun ce yadda 'yan Shi'a suka yi inkarin kasancewan sahabbai gaba ɗayan su adalai ne, mun ce haka inda suka yi ya saba wa Allah, ya saba wa maganar Allah, ya saba wa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba wa Qur'ani, ya saba wa hadisai tabbatattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƙari akan haka, wato inkarin nasu abu ne jiddu khatirun, abu ne mai tsananin hatsari, mai girman hatsari. Ta yaya? Ta yaya yake da girman hatsari? Lallai ni da kai ba mu rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Waɗanda suka gabace mu ba su rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Waɗanda suka gabaci waɗanda suka gabace mu ba su rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Haka har ka tafi zuwa ga sahabbai waɗanda su ne kawai a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa idon su yayi cul da cul, idon su Allah ya sa suka yi gamdakatar ɗin wato ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kunnuwansu suka yi gamdakatar ɗin sauraron Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake isar musu da Qur'ani, lokacin da yake isar musu da bayanin Qur'ani cikin hadisansa. Su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura daga cikin su, su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aurar musu, su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah tare da su, yana ghairil maghdubi alaihim waladdallin, suna cewa amin. Su ne suke tare da shi cikin sahu sahu a lokacin jihadi. Shi wato shine su ne suke tare da shi a cikin shigi da ficinsa da kai komonsa da dukkan rayuwarsa gaba ɗaya. To waɗannan sahabban wanda ni da kai da sauran al'ummai na baya ba su rayu da shi ba, su ne suka ɗauko saƙon da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ubangijinsa ya turo shi da wannan saƙon na Ƙur'ani da sunna, suka miƙa shi ga al'umman da suke a bayansu na ɗalibansu, wato tabi'ai kenan. Tabi'ai kuma suka ɗauka suka miƙa na bayansu, tabi'u tabi'i ne suka ɗauka suka miƙa na bayansu. To idan su waɗannan wanda su ne can ɗinmu, addininmu, in dai kana so a ce addininka yana da sanadi, yana da madogara, yana da silsilatu rijal, ka ji daga wani, shi kuma daga wani, shi kuma daga wani, shi kuma daga sahabi, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka zo ka ce sahabban nan daga fasikai ne, daga munafikai ne, daga kaza ne, kamar yadda 'yan Shi'a suke faɗa, to ai wannan zai sa a ce to abin da fasiki ko munafiki ko azzalumi ko wani daga cikin irin waɗannan mutanen ya ruwaito, shi kuma taya muka samu aminci a kansa? Shi yasa malam ya ce jiddu khatir, lamari ne mai hatsarin gaske, yufdi bihim, wanda ya sa 'yan Shi'a ila raddi ma rawahu sahabatu, suka yi raddin hadisan da sahabbai suka ruwaito. Suka yi raddin hadisan da sahabbai suka ruwaito. Wani lokaci wani daga cikinsu yana cewa wai Abu Huraira wai ya ruwaito wani hadisin idan kuda ya fada cikin abin shan ɗayan ku to ya tsumbula shi, ya dulmiyar da shi, saboda kamar yadda hadisin ya ambata, hadisi ne kuma ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbatacce, ya nuna cewa kuda ɗin a fiffikensa guda biyu, ɗaya akwai cuta, ɗaya akwai magani. In ya tashi fadawa cikin abin shanka yakan fada ne da fiffikensa wadda ke ɗauke da cutar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a dulmiyar da shi ta yadda ɗaya fiffiken kuma yana ɗauke da maganin, sai ya zama maganin ya warkar da cutar. Wani daga cikin masu bincike ya ce bincike ya tabbatar da cewa wato babu magani ga abin da ƙuda yake shigarwa cikin abin shanka wanda ko in ba maganin nan da ke ɗaya fiffikensa wanda shi kuma baya shiga da shi ba. Don haka sai shari'a ya ce kai me ka danna shi gaba ɗaya, sai ya zama maganin ya je ya haɗu da cutar sai ya kashe shi. To idan lamarin haka yake kuma haka yake kuma ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai wani daga cikin su yake cewa a'a wai Abu Huraira an haɗu ne a wani gu an kawo masa abun sha, to yana jin yunwa, dama ku shi kwaɗayayye ne, shi kaza ne, shi kenan sai kuda ya faɗa. To a ɗabi'an mutane da yawa haka in kuda ya faɗa za a ce to ba za a sha wannan abu ba sai zubarwa. Shi kuma tunda kwaɗayayye ne kuma yana so sai ya shanye wannan abu, shikenan sai ya ƙarya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan idza waqa adh-dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmishu fa inna fi ahadi janahihi da'an wa fil akhari shifa'an. Cewa idan kuda ya faɗa shikenan sai ba da hadisin ne ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi, idan kuda ya faɗa cikin abin shan ɗayan ku to ya dulmiya shi a cikin wannan abin shan, sa'annan thumma liyanzi'hu, sai ya cire kudan ya jefar da shi. Ya ce ɗaya daga cikin fuka-fukansa yana da cuta, ɗaya yana da magani, zai faɗa da wanda ke da cutan, kai kuma sai ka sa masa magani sai ka sha abunka. Ya ce to wai kwaɗayin Abu Hurairah shi ya sa ya abina. To haka da iri-irin waɗannan hujjojin wanda ba dalili suke raddin sahabban abin da sahabbai suka ruwaito na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sun sa ƙin waɗannan sahabban a zuciyarsu ya zama shine abu na farko. Don haka abin da wanda kake ki, abin da wanda ka ɗauke shi fasiki ko azzalumi ko munafiki ko wani abu ya kawo, sai ka ce a baka aminta da riwayarsa ba. Don haka wannan ya nuna girman hatsarin wato inkarin Shi'a ga adalan sahabbai, saboda yufdi bihim ila raddi ma rawahu sahaba wa ma naqaluhu min ad-din jumlatan wa tafsilan. A dunkule ko kuma ɗaiɗaikun wasu riwayoyi sai ga suna selecting ɗinsu, suna zaɓen su saboda suna ga bai dace da son zuciyansu ba, suna raddin su. Waɗannan mutane 'yan Shi'a Wato saboda son zuciyarsu, sau da dama kuma in aka samu hadisai da suke faɗan falalan Ali bin Abi Talib ko hadisai da suke faɗan falalan wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda 'yan shi'an suke da'awan cewa suna tare da su nasu ne. Zaka samu hadisan wani lokaci Aisha ce ta ruwaito, hadisan wani lokaci Abu Hurairah ne ya ruwaito, hadisan wani lokaci sauran sahabban ne, ba Ali ko Hassan ko Husaini suka ruwaito falalan nasu ba. Ba duka hadisan falalan Ali ba ne bin Abi Talib Ali ya ruwaito, ba duka falalan Hassan ba ne Hassan ya ruwaito, ko falalan Husaini ba ne Husaini ya ruwaito, sauran sahabban su ruwaito. To saboda son zuciya, wasu hadisan na Abu Hurairah yan Shi'a suna raddin su, amma wasu suna karɓan su saboda suna faɗan falalan Ali bin Abi Talib. Ha, in za ka yi raddin hadisin Abu Hurairah duk sai ka tara ka ce me ka watsar, ba za ka karɓi kowanne ba. Haka in za ka yi raddin hadisin Aisha radiyallahu anha. Don haka wannan dai aƙidar tasu ya sa suna yin raddin abin da sahabban suka ruwaito ko jumlatan ko kuma tafsilan, wasu ɗaiɗaiku ko kuma gaba ɗaya. Wa bittali daga ƙarshe ibtalul kitabi was sunna, suna yin raddin ayoyi da hadisai ko ayoyin Qur'ani daga wa muka samu. Ba mu yi mushafahar abin da ake kiransa at-tahammul wal ada a ilimin musalahul hadith, ilimin usul fiqh da sauransu. Tahammul, ka zama ka jiyo daga malami, a da ka miƙa shi wa ɗalibanka. Su sahabbai su ne suka yi tahammulin addini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba su shi mushafahatan da bakinsa yana faɗa, su kuma suna ji da kunnuwansu, suna rubuta kuma wasu abubuwan a wuraren rubutawa, kamar yadda yake cewa uktubu li Abi Shah. Suka ɗauko addinin nan. To wannan addinin sun cirato da shi, sun yi tahammulinsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi kuma ada'insa ga tabi'ai. To daga ƙarshe in ka ce sahabban ba na kirki ba ne, to za ka zo ka yi ibtalul kitabi wa sunna. Malam ya ce wa man yaqra kutubahum, wadda ke karanta littattafan yan shi'a, yajid hadha wadihan, zai ga hakan a fili. Wata riwayar ta zo sai su ce a wani Abu Hurairah ne ruwaito, wannan kaza ne, an watsar da ita, ba ruwanmu da ita. Wa hadha alladhi hada bi ulama'i ahli sunna ila at-tashaddudi fi qabuli riwayati al-mubtadi'ina wa khassatan alladhina yat'anuna fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Za mu kawo maganar Abu Zur'a Ar-Razi. Malam ya ce wannan ko shi ya sanya malaman Ahlus sunna, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara fahimtar da su addini, Allah ya ƙara tabbatar da su gwargwadon abin da suke yi na difa'i da ba da kariya ga addininsa, ba da kariya ga annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ke ba ta kariya kamar Ahlus sunna. Ahlus sunna ba da kariya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma iyalan annabi sallallahu alaihi wasallam. Su 'yan shi'a suna da awan cewa su na iyalan annabi ne sallallahu alaihi wasallam, amma ƙarya ne. Saboda in kana tare da mutum shine ka ɗauki abin da ya tabbata wannan mutumin ya kasance a kansa. 'Yan shi'a ba sa ɗaukan duka abin da Ali bin Abi Talib ya faɗa. Saboda me? Cikin abubuwan da ya faɗa akwai yabon Abubakar, akwai yabon Umar, akwai yabon Uthman. Irin wannan sai a ce a ko ya faɗi shi taqiyatan, ya faɗa ne saboda taƙiya na masu mulki, tsoron, don haka abin da ya sa a zuciyarsa ba shi ne abin da ya faɗa ba. Wanda ba haka ba ne, ƙarya ne. To hada bi ulama'i ahli sunna, malaman ahli sunna, ila tashaddud, suka tsananta, suka ce ba za mu karɓi fi qabuli riwayatil mubtadi'in, yan bid'a ba za mu karɓi riwayansu ba, musamman kuma a cikin yan bid'an alladhina yat'anuna fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda suke sukan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan shi'a ana tsanantawa a lamarin karɓar riwayarsu, musamman kuma idan za su kawo riwaya ta fiskar faɗan falalan wanda suke cewa suna so, ko kuma wato suka ga wanda suke cewa ba sa so daga cikin sahabbai ɗin. Ana ɗan sassautawa idan da za su ruwaito wani abin da ta wata fiskar zaka ga ko la'alla ya saba aƙidarsu. Idan har suka iya ruwaito irin wannan, to ana zaton gaskiya ya shiga ciki. Sai a duba kuma sauran mutane sun ruwaito. In an samu sauran sun ruwaito, shikenan sai a dogara da amintattun mutane a karɓi wannan riwayan, ba wai saboda wannan wato ɗan bid'an ya ruwaito shi kaɗai ba. A taƙaice musamman masu sukan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Abu Zur'a maganarsa tana da muhimmanci, gata za mu karanta ta. Qala al-imam Abu Zur'a ar-Razi rahimahullah, Imam Abu Zur'a yake cewa idza ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa'alam annahu zindiqun, wa dhalika anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam indana haqqun wal qur'anu haqq Wa innama adda ilaina hadha alqur'ana was sunana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa innama yuriduna an yajrahu shuhudana liyubtilu alkitaba was sunna wal jarhu bihim aula wa hum zanadiqa. Allah saka masa da alkhairi. Wannan magana tana da muhimmancin gaske. Ban sani ba ko lokaci zai ba mu dama har mu yi sharhin ta yadda ya kamata, ko kuma a'a, za mu fara abin da za mu fara, sai kuma ku tare mu a wani darasin domin mu karisa sharhin nata gwargwadon yadda aka ce min lokaci yayi. A wannan gaba din zan tsaya. Abu Zur'a yake cewa idza ra'aita rajul, idan ka ga mutum, ka gan shi ido da ido, ko kuma ka ga rubutunsa a littafinsa wanda a cikin rubutun yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana aibanta, yantaqis, yana faɗan na ƙasa, aibantawa, yana cin mutuncin ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa'alam annahu zindiqun, kasancewa wannan mutumin zindiki ne, wannan mutumin munafiki ne, wannan mutumin ba wai sukan sahabin kawai yake nufi ba, a'a, akwai abin da yake nufi a bayan haka. Idan ya ce sahabin da ya ruwaito maka addinin mutumin banza ne, to daga ƙarshe addinin da sahabin ya ruwaito ba karɓaɓɓe ba ne. Yana so ya soki wancan ne, sai wato ya bar taki ya bugi abinan. To malam ya ce fa'alam annahu zindiq, saboda me? Wa zalika anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam indana haqq. Mu annabi da abin da ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam na hadisansa gaskiya ne mu a wajenmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo tabbatacce a hanya ingantacciya, muka bi sanadin daga wani, daga wani, daga wani har zuwa ga sahabi. In muka samu waɗannan mutanen duk amintattu ne, to shikenan annabi sallallahu alaihi wasallam da duk abin da ya zo daga annabin sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Wal qur'anu haqq, haka littafin Allah alqur'ani gaskiya ne. To wa ya zo da alqur'ani, wa ya zo da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam? Wa inna ma adda ilaina hadha alqur'an, wanda yayi ada'i, abin da malamin mustalahul hadith da usulul fiqh suke cewa at-tahammul wal ada, waye ya ba mu, waye karantar da mu, waye iso mana da shi, waye cirato da wannan saƙon daga sai ɗinsa zuwa ga sai ɗin da ke bayansa. Shin annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya isar ga tabi'ai? Shin annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya isar ga tabi'u tabi'ina? Shin annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya jiyar da dukkan al'umman da za ta zo zamani zamani har tashin kiyama? Shin Allah ya tsawaita rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya karantar da kowane musulmi? Haka lamarin ya kasance? Ba haka ya kasance ba. Wa inna ma adda ilaina hadha alqur'ana was sunana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Su ne suka yi tahammulin sa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka yi ada'in abin da suka yi tahammuli, suka koya, suka karanta daga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ba da shi ga waɗanda suke bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ba su samu suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, waɗanda ba su samu suka ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ba, amma ya isar musu. Shi yasa yake cewa ku ɗin nan za ku koyi wannan addinin daga gare ni, sai a samu wasu kuma su zo su koya daga gare ku, sai a samu wasu su zo su koya daga waɗanda suka koya daga gare ku. Haka lamarin addinin musulunci ya kasance. Wa inna ma adda ilaina hadha alqur'ana was sunana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa inna ma yuridun, su waɗancan waɗanda suke suka, waɗanda suke zagi, waɗanda suke aibanta sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, inna ma yuridun, ba komi suke nufi ba sai an yajrahu shuhudana, su soki masu shaidanmu. Idan mutum ya zo gaban alkali ya ce ya kai alkali, gabanin ka ji shaidan wane, wane ya kawo su wane, su wane, su wane a matsayin shaida, to gabanin ka ji shaidan ina da magana akan shaidu, magana ta akan su lalle su kaza ne, su kaza ne, su kaza ne, sai ya aibanta su. To ba wai mujarradin aibanta sun yake nufi ba, domin inda ba a kawo wannan qadiyyar gaban alkali ba, da bai zo wajen alkali ya ce na zo in aibanta wani da wani ba. A'a, wannan qadiyyar da aka kawo, wannan matsalan da ake so alkali ya yi hukunci shine baya so ta kai, sai ya zo yake sukan masu shaida din da ƙarshe, ta yadda za a ce to tunda dai waɗannan wanda ba a aminta da su ba ne suka zo a matsayin su yi shaida, me amintar da mu cewa ba haɗa baki aka yi da su ba, ba kuɗi aka ba su ba, ba kaza ba, kaza ba da sauransu. Wa inna ma yuriduna an yajrahu shuhudana. Dama babin shahada da babin riwaya malamai suna ce akwai alaka, akwai tadakhul a tsakaninsu, akwai abubuwan da suke tarayya. Haka yake a babin shaida, haka yake a babin riwaya. Dole wanda zai shaida ko zai yi riwaya zama adali. Shi yasa malaman hadisi in suna maganin cewa hadisi ingantacce ko hadisi karɓaɓɓe makabuli ko sahihi ko hasan, Dole ya zama an yarwiyahu adlun, a samu marwayacin nasa ya zama adali ta fiska biyu, wadda aka aminta da shi ta fiskan addininsa, mutum ne ba mai wasa da addininsa ba, mutum ne mai ƙoƙarin koyi da addini. Sa'an nan kuma a samu mai riƙe abin da ya ji na wannan hadisin, ko kuma mai riƙe shaidan in ta kama ya rubuta shaidar da zai je yin a lokacin da ya yi tahammulin shaidar. An gayyato ka, ka zo ka yi shaida kan kaza da kaza ya faru, sai ka rubuta ka aji abunka, lokacin da aka nema ka zo ka karanta. To wa inna ma yuriduna an yajrahu shuhudana, su masu sukan sahabbai suna so ne su soki wadda suka yi shaida ko suke ruwaito mana da addini, liyubtilul kitaba wa sunna, domin su ce alqur'ani da sunna din batil ne, lalatattun abubuwa ne, batattu ba, ba karɓaɓɓu ba. Wal jarhu bihim aula, don haka sukan masu sukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi cancanta. Muna sukan yan Shi'a, ba ma son su, ba ma tare da su, muna kuma roƙon Allah ya shirye su in masu shiryuwa ne. Wahum zanadika, su ɗin nan zindiƙai ne, ba sahabban da yan Shi'an suke cewa zindiƙai ba, saboda a maganganun su da suke ce sahabban nan ba dukan su ba ne adalci, ba dukan su ba ne adalai, suna cewa a cikin su akwai munafikai, munafiki kuma shine zindiki. Sahabbai ba zindiƙai ba ne. Wal jarhu bihim aula wa hum zanadika, su yan Shi'an da suke sukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya yabe su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabe su, su din su ne munafikai, su ne zindiƙai. Allah ya sauwaka. Ana nuna min lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Idan muka zo za mu tashi daga maganan malam inda yake cewa qala Yahya ibn Ma'in rahimahullah. Wallahu alam. Sai ku tare mu a darasi na gaba domin ku ci gaba da sauraro a cikin wannan littafi Aujazul Khitab fi bayani mawqif shi'ati min al-ashab. Muna fatan Allah ya sa kai yawa mawallafin sa, Allah fahimtar da mu saƙon da ke cikin sa, ya sa mu yi aiki da shi, ya hada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa gaba ɗaya da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljannan firdausi. Wallahu ta'ala alam. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.